Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari, Edo State. Hidaya da Alisha ne ke tafiya bayan sun fito daga ɗan ɗakin su da basket na fruit a hannun Hidaya. Sun dan taka sannan suka iso gida. Isar su suka ga Rayyan zaune kan wani dutse, yana ganin sai miƙe ya gaishe da Alisha. Ta amsa da fara'arta sannan ta ce da Hidaya, "Shigo ki amso masa fruit ɗin." Ta shige, Hidaya na biye da ita. Bayan 'yan mintuna Hidaya ta fito da wata abu na sanya fruit ta karaso inda Rayyan yake ta tsaya ba tare da ta ce masa komai ba. Hannunta ya jawo fruit ɗin suka zube, ita kuma ta faɗo jikinsa. Sun kusan minti 1 a haka sannan Hidaya ta ɗago jikinta za ta fara masifa, ya aza hannunsa kan lips nata. Don haka ta yi shiru, ya tsaya yana kallon ta. Daga bisani Hidaya ta ce, "Menene haka kake yi a yau?" Ta tsugunna ta fara tsintar fruit ɗin. Rayyan ya tsugunna yana joining nata, suna gama ta ɗau ɗan kwanon tare da faɗin, "Ka tafi gida." Rayyan ya riƙo hannunta, "Haba princess, what is wrong? You weren't like this yesterday." Hidaya ta kasa faɗin komai dan tun jiya da Alisha ta kira Rayyan da Prince Charming ta ji ta tsane shi kawai. "I can't fall in love anymore. Revenge ne a gabana ba love ba. All men are cruel. A ce yadda dan Moha ke so na a da har yake son ya kashe ni balle Rayyan. I can't trust anyone." Rayyan ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da take tare da faɗin, "Hidaya, are you alright?" Ta ce, "Ba na jin daɗi sosai, you should go home." Tare da ƙirƙiro murmushin dole, bata tsaya jin me zai faɗi ba ta shige ciki. Rayyan kuwa sanda ya yi tsayuwan 2 good minutes a gun sannan ya fice cike da mamakin why is Hidaya acting strange? Ya ce da kansa, "I don't know where this is going, but Hidaya, I like you." 5 days later, bayan Hidaya da Alisha sun gama shirin zuwa Saturday market suka nufi gidansu sannan suka kama tafiya. Bayan sun isa, Alisha ta ce da Hidaya, "Ga can gun muna ranar mu je ko?" Hidaya ta ki sam dan kar ta sake haɗuwa da Rayyan. Ta ce da Alisha, "Babu can gun rana yayi yawa, ga can," tana nuni da yatsa. Alisha ta ce ta muje. Suka zauna tare da basket na fruit nasu a gabansu. Yau ma kamar ranar bai fi apple ba ne suka dan siye, ayaba da lemu. Can wata kyakkyawar yarinya wacce ba za ta fi 16 years old ba, faratas da an ganta an ga Ibo, har da faɗin fuskar nan tasu tana da gata, yar duma-duma. Ta ƙaraso gun su Hidaya bayan ta gaishe su cikin yaren Turanci ta ce, "How much does this basket cost?" Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Are you going to buy all of it?" Yarinyar ta gyaɗa mata kai. Hidaya ta dawo da kallon ta kan Alisha da ita ma kallon ta take. Bayan ta ƙare ma basket ɗin kallo sannan ta ce, "Wanke." Yarinyar ta ce, "Like he knew." Hidaya ta ce, "E what?" Yarinyar ta ce, "No, not you," tare da mika ma Hidaya kuɗin. Nan Hidaya ta zuba mata fruit ɗin tas cikin wasu manyan ledoji guda biyu tare da mata godiya. Sannan yarinyar ta fice, Hidaya na bin ta da kallo. Daidai wata kwana yarinyar ta tsaya, can sai Rayyan ya bullo daga kwana ɗin. Duk Hidaya na ganin su. Ko me ya ce ma yarinyar oho, sai ta fara daka tsalle ya shafa kanta. Sannan ta fice, shi kuma ya ƙara gunsa. Hidaya ya gaishe da Alisha. Bayan sun gaisa Alisha ta ce, "Tunda an siya fruit ɗin duka ni zan wuce, sai kin iso." Hidaya ta ce, "Baba, ba tare za mu tafi ba?" Alisha ta yi murmushi, "Na ga kin yi bako ne ai, sai kin iso." Ta fice. Rayyan na jiran Hidaya ta dawo da kallon ta kansa, sai ya ga taƙi, sai harkar gaban da take tana tattara ledoji gu ɗaya. Sanda ya jira ta gama sannan ya ce, "Wow, da alama yau an ci kasuwa kenan. I can see our basket is empty. I didn't get the change in siya apple yau." Dan shi bai yi zaton Hidaya ta gansa ba ɗazu. Hidaya ta yi murmushi ta gefe sannan ta ce, "Really? Ai na ɗau yau zaka ci apples har sai ka gaji. Ba ma apples kaɗai ba, har da su orange da saura." Ta kama tafiya, Rayyan ya riko hannunta. "What are you saying, Hidaya?" Ta fuske hannunta sannan ta ce, "I saw you." Rayyan ya ce, "What did you say?" Ta ce, "Kai ka turo wata yarinya ta siya basket ɗin ta. Follow me ka amso kuɗin ka gun baba." Ta ci gaba da tafiya. Rayyan ya sha gabanta. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Excuse me, Azuka," Igbo name na Rayyan. Rayyan ya ce, "Hidaya, I'm sorry, I was just trying to help. Wallahi ban san zai bata miki rai ba." Ta yi banza da shi ta gwada bin ta dama don ta wuce, sai shi ma ya yi dama, ta yi hagu shi ma ya kuma yin hagu. Ta tsaya tak tana kallon sa sannan ta ce, "Who was she?" Rayyan ya ce, "Who?" Ta ce, "The girl." Rayyan ya ce, "She is my sister." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, I thought ka ce 3 years ne tsakaninka da sister ɗinka. Rayyan ya so maso sakiya, daga bisani ya ce, "Sorry, I lied to you." Hidaya ta ce, "You are too much." Ta watsa masa harara sannan ta bi ta gefensa ta ci gaba da tafiyanta. Da sauri ya ƙaraso ya yi joining nata, suka soma tafiyan ba tare da ta ce masa komai ba. Haka shi ma sanda suka yi sogon coat nasu Hidaya sannan ya shigo hannunta, ta tsaya tana kallon sa ya ce, "Hidaya, please say something, na ce miki I'm sorry." Hidaya ta ce, "Wait here in ɗauko maka kuɗinka." Ya kuma riƙe hannunta gamsa ne ya ce, "I don't know where this is going, but I like you, Hidaya. I really do." Kasa ɗaukar ta kafafuwanta suka yi, ta sulale ƙasa a take ta soma kuka. Rayyan ya rasa me zai yi, daga faɗa mata "I like her" sai ta fara kuka. Oh my God. Tsugunawa ya shi ma. "Hidaya, please, me yasa kike kuka? Is it because I said I like you? Please stop, ya isa haka. I will take it back. Stop crying. Dan Allah kar baba ta fito ta ganki haka. Ta dauni na miki wani abu. Stand up, kinji." Sabon kuka Hidaya ta fara. Rayyan ya rasa inda zai sa kansa. Da kyar ta iya ta yi shiru ta fara kamar haka. "I can't like you, Rayyan. I can't, duk mazan halin su ɗaya. I don't know what you are capable of doing. Ko da wasa ban ɗau ɗan Moha zai iya kashe ni ba. All men are cruel, so please, dan Allah stay out of my life. In samu in yi revenge wa daddy na. You staying beside me only make me weak. Please, Rayyan." Rayyan da jikinsa ya san ya ce, "I know why you are saying all this, amma ki sani, not all men are the same and cruel. I'm not dan Moha. I will never hurt you, Hidaya. Ki bani chance in yi proving kaina." Hidaya ta katse sa, "In baka chance? Ai na riga da na baka inda kayi watsi da shi. By lying to me about your sister, how could you?" Rayyan ya ce, "And that is why I'm sorry, please give me another chance." Ta miƙe tare da goge hawayenta. "No," ta faɗi sannan ta shige ciki. Da kyar Rayyan ya iya tattara kansa ya fice shi ma. Tun shigar Hidaya take kuka take yi, Alisha na ganin ta amma bata ce mata komai ba. Haka tai ta yi har sanda bacci barawo ya sace ta. Can bayan azahar ta tashi ta yi sallah. Bata ga Alisha a ciki ba, don haka ta fito waje, can ta ganta gaban murhu tana dafa mata abinci. Ta je ta zauna kan wata kujera ta ce, "Sannu da aiki, baba." Alisha ta ce, "Sannu, har kin tashi?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Alisha ta ce, "Sallah fa kin yi?" Nan ma ta kuma gyaɗa kai. Alisha ta ce, "Yayi kyau." Ta miƙe ta shiga ciki. Fitowarta ta taho da wani leda ta miƙa ma Hidaya. Hidaya ta ce, "Me a ciki, baba?" Alisha ta ce, "Duba ki gani ko sun miki." Nan Hidaya ta shiga duba, kayayyaki ne masu kyawun gaske. Duk da ba su yi kalan masu tsadar cancan ba, amma gaskiya sun yi kyau. Yawancin top da high waist skirt ne kusan guda uku, sai kuma da doguwar riga guda ɗaya. Ba wanda ya zo kanta sai dan Moha. Exactly irin waɗannan kayayyakin yake siya mata, sai dai nasa designers ne. Murmushi ta yi. Alisha ta ce, "Sun miki kenan?" Hidaya ta ce, "Sun yi sosai, baba, na gode sosai, amma ina kika samu kuɗi haka?" Alisha ta yi murmushi bayan ta gwarwaye miyan sannan ta ce, "You don't have to thank me, 'cause ba ni na siyo miki su ba." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Ba ke ba to waye?" Alisha ta ce, "Think, yata." Can Hidaya ta ce, "Rayyan." Alisha ta gyaɗa kai. "Shi ya siyo miki ɗazu, ya buƙaci ni da kar in gaya miki shi ya kawo, amma ya na iya? I have to tell you saboda ki canza ways naki kuma ki basa second chance kamar yadda ya buƙace ki ɗazu." Hidaya ta sake shiga duhu. "So baba, for all that will duk kina jin mu?" Alisha ta ce, "Sosai ma." Hidaya ta sauke abincin tare da sa masa a tire ta ce, "Mu je mu ci ko?" Hidaya ta mai da kayayyakin duka cikin leda ɗin ta bi bayan Alisha suka shige ciki suka soma cin abinci. Alisha ta ce, "Hidaya, Rayyan is not like dan Moha. At least ki basa second chance." Hidaya ta ce, "No baba, I can't, I just can't." Baba ta ce, "Can't what?" Hidaya ta ce, "Can't do it. I can't fall involved. Kin tuna promise da na yi ma daddy na. In har na bari son wani ya shiga zuciyana, it will only weaken me and I can't fulfill my promise again. So please, Baba, be on my side." Alisha ta dafa kafadarta. "You are right, my child. You must be having a hard time now. Amma bayan kin samu kin yi fulfilling promise naki, baki son ki yi aure, ki ma ki haifi yaran da za su yi protecting naki?" Hidaya ta da kai. "Ina so, baba." Alisha ta ce, "Then give Rayyan another chance. Yaron yana da hankali sosai. Ya ce min he'll be by your side. Tare da shi zaki yi revenge wa daddynki. And ko ba haka ba Rayyan na son ki ko kuma na tsakani da Allah. He'll make a wonderful husband and father. Ni ba zan yi forcing naki ba. Take your time ki yi considering abin da na gaya miki. Kin ji, 'yata?" Gyaɗa mata kai kawai Hidaya ta yi, amma ita kam she made up her mind da jimawa kan ba ruwanta da ɗa namiji. Har sai sanda ta yi revenge wa daddynta. Suna gama cin abincin Hidaya ta fita waje ta wanke kwanukan, sannan ta zo ta samu Alisha ta ce, "Gashi bana son kayansa. When next kuka haɗu ki ba sa and tell him bana so."
Tare da ijiye ma Alisha leda ɗin. Alisha ta sa mata ledan a hannu. "A'a Hidaya, kar ki haka, ki amsa kuma ki sa, baki da kaya fa. Daga na jikinki sai lifayan da na baki, haka zaki ƙara zaman ki a nan da kaya kala biyu." Kano State, daidai ƙarfe 1:55, bayan dan Moha ya gama shiri ya fice daga gida, bai tsaya ko ina ba sai gidan Alhaji Lawan. Mai gadi ya buɗe masa gate, ya nufi falon inda ya tarar da Mustapha na kallon bal. Bayan sun gaisa irin tasu ta maza, Dan Moha ya ce, "Ina Abba da Umma?" Mustapha ce, "Sun fita ɗazu, ni kaɗai ke gida, so nake na ƙara kallon bal ɗin nan na yi wanka na fita nima." Dan Moha ya ce, "Oh, I see. Banda schedule yau, so why not mu yi hanging out tare?" Mustapha ya ce, "Can bari bal ɗin nan ya ƙare." Haka suka ci gaba da kallon bal ɗin. Bayan sun gama, Mustapha ya shiga toilet don yin wanka. Nan dan Moha ya samu damar shiga ɗakin Alhaji Lawan, ya fara bincike, yana ta dube dube ko zai samu wani abin da zai tozarta Alhaji Lawan da daɗin sa. Jan hannunsa ya kai gunda Alhaji Lawan ke ijiye files nasa, ya fara dubawa one by one. Duk na Alhaji Lawan ɗin ne. Daga can ƙarshe ne ya ga ɗaya wanda ba nasa ba ne, na Alhaji Suleiman Umar. Amma kuma an yi signing kan sunan Alhaji Ismail. Dan Moha ya zaro idonsa sannan ya ce, "So it is true, Amman Daddy. I'm embarrassed. How could you possibly do this to your friends?" Ya mayar da komai kamar yadda ya samu, sannan ya fice zuwa falon. Bayan 'yan mintuna Mustapha ya fito tare da faɗin, "Let's go." Dan Moha ya amsa da yes, suka fice. 3 days later, Edo State, Hidaya ta yi wanka tsaf, abin da ta sa ɗaya daga cikin kayayyakin da Rayyan ya siya mata. Ta yafa gyalanta, ta yi kyau sosai duk da ba ko ɗigon kwalli a fuskarta, daga basilin da ta shafa shi kenan. "Ba bari in dan fita, na gaji da zaman cikin." Alisha ta ce, "To yata, Allah ya kare." Ta amsa da amin. Sannan ta fice. Tafiya take ita kadai cikin nishaɗi har ta wuce Evil Forest, can inda ake ɗiban ruwa. Ta je ta nemi gu ta zauna tana kallon inyamuran, sai harkar gabansu suke yi. Can ta hango yarinyar da ta siya fruit nata ran nan. Ta yi ta yi ta tuna sunan da Rayyan ya gaya mata kan sunan kanwarsa, amma ta kasa. Can ta ce, "Amarachi, yauwa Amarachi ne." Ta fara kwalla mata kira. Yarinyar na jin sunanta ta juya, ta juya bata ga mai kiranta ba. Har da za ta ci gaba da abin da take yi, sai ta hango Hidaya na daga mata hannu da alaman ta zo. Ta kama hanya ta je ta samu Hidaya, ta gaishe ta. Hidaya ta amsa tare da faɗin, "Come sit." Amarachi ta zauna. Hidaya ta ce, "You are surprised about how I knew our name?" Yeah. Amarachi ta gyaɗa kai. Hidaya ta ce, "Your brother told me. Wow, I like your hairstyle." Amarachi ta yi murmushi tare da faɗin, "Thank you, you are friendly, just as how my brother told me." Hidaya ta mata murmushin ita ma. "Real? What did he told you?" Amarachi ta ce, "Chai, he told me not to tell you." Oh. Hidaya ta yi dariya sosai sannan ta ja Amarachi jikinta. "Come on, trust me, I won't tell him a thing." Amarachi ta fara kamar haka: "He told me you are slim, beautiful, kind, generous, fun to be with, and the most of all, he like you." Har tsakiyar kanta sanda ta ji wannan kalma ta daure ta kirkiro murmushi dole. "And so you are Amarachi." Kamar daga sama suka jiyo muryar Rayyan, sai ya kwalla ma Amarachi kira yake da Islamic name nata, Aliya. Yana ganin ta ya ce da ya you are. Sai yanzu ya ga Hidaya ma tsayuwa yana kallon ta kusan na 2 minutes dan yadda kayan suka amshi jikinta. Daga bisani Hidaya ta ce, "You should go, our brother is looking for you." Amarachi ta mata bye bye sannan ta ƙara sabon Rayyan da har yanzu kallon Hidaya yake. Ya ce da Amarachi, "Go home, Mami is looking for you." Don haka ta fice, shi kuma ya ƙaraso kusa da Hidayan ya zauna tare da faɗin, "Hi." Tana ɗan wasa da mayafinta ta ce, "Oh, hi." Rayyan ya ce, "Kin yi kyau." Ta yi kamar bata ji sa ba. Daga bisani ta miƙe tare da faɗin, "Zan tafi." Rayyan ya ce, "Let me walk you." Hidaya ta ce, "No, I can manage." Ta soma tafiya, kallon ta Rayyan kawai yake sanda ta ɗanyi nisa, sannan ya fara bin ta ba tare da ta sani ba. Tafiya take yi kamar yadda ta saba, can ta ji tuntuɓe da dutse jikinta, jin ta kawai ta yi a ƙasa, sai faman ouch take yi. A take ta soma kuka don wani zafin da kafar take mata. Rayyan ya yi sauri ya ƙaraso. "Hidaya, ina ke miki zafi?" Cikin kuka ta ce, "So you still following me after telling you not to?" Rayyan ya ce, "Saboda na san something bad will happen to you, zaki iya tashi." Ta ce, "Leave, I don't need our help, zan iya tashi." Rayyan ko ya san sarai ba za ta iya tashi ba. Nan daga yadda ya ga kafar ta har ta kumbura, a take tagun uncle ɗinta ya ce, "Really? To shikenan." Ya tashi so ma tafiya. Hidaya ta yi ta yi ta tashi amma ta kasa. Anytime ta gwada motsa kafar sai ta mata zafi zafi sosai. Nan ta hau kuka tana kiran sunan Rayyan. "Rayyan, dan Allah come and help me, wallahi kafa na na zafi."
Sosai, I can't move it. Rayyan da ya laɓe na jin ta yana dariya. "Please Rayyan, na san baka tafi ba, help me please. Ouch, kafa na." Nan ya fito daga gumbuyarsa ya karaso gabanta yana kallon yadda take ta zubda hawaye. Tana kallon kafar ta, murmushi sannan ya daga ta kamar baby da hannuwansa bibiyu. Za ta yi magana ya ce don haka ta yi shiru tana kallon sa. Har ya kai ta gida, Alisha ta buɗe musu ƙofa, ya ijiye ta kan mattress nata, ya ma Alisha bayanin abin da ya faru. Alisha ta masa godiya sosai sannan ta fice dan dafo magani, ta bar su su biyu a ɗakin. Har yanzu Hidaya bata bar kuka ba. Rayyan ya ce, "Come on, stop crying, haka ya isa. Zaki sa fuskar ki ta kumbura fa." Hidaya ta ce, "To sai me dan ya kumbura? Ni ka bar ni in ji da zafin da kafa na ke min." Rayyan yayi kamar zai taba kafar, aiko ta maki hannunsa. "Ouch," ya ce, "maga da me aka yi hannunki hakan? Da ƙarfe ne dan zafin da ya yi yawa." Hidaya bata san sanda ta fara dariya ba, har ta manta da ciwon da ke kafarta. Ana cikin haka Alisha ta shigo da maganin ta fara shafa mata. Agun sai ihu take kamar wadda ake cire mara. Rayyan kuwa dariya take basa yadda take abu sai ka ce yar yarinya. Haka Alisha ta gama shafa mata ta fita, Hidaya na faman goge hawaye. Rayyan ya ce, "Raguwa kawai." Ta yi kamar bata ji sa ba, ta gyara yar falanta. Ta kwanta tare da juya masa baya. Rayyan ya kira ta sau uku ta yi shiru, ba wai kuma ba ta jin sa ba ne. Tana ji sare, don haka ya leko fuskar ta, a take ta rufe fuskar mai bacci kamar mai bacci. Murmushi sannan ya jawo wata yar bargo ya rufe ta, yi sallama da Alisha da ke waje sannan ya yi tafiyarsa. Yana fita Hidaya ta tashi ta zauna tana nazarin wani abu, hannu kawai ta ji kan kafadarta. A razana ta kai duban ta gun Alisha ta gani. Alisha ta ce, "'Yata, nazarin me yake haka? Inda ba bacci dama yake ba?" Hidaya ta ce, "I baba, I was just pretending saboda Rayyan ya tafi." Alisha ta ce, "Hidaya, stop giving ourselves a hard time." Ta aza hannunta kan Hidaya tare da rufe idonta. Tana buɗewa ta yi murmushi. Hidaya ta ce, "Baba, lafiya?" Alisha ta ce, "Lafiya ‘'yata, ki bar wahalar da kanki, it is already written soyayya tsakaninki da Rayyan, sai dai akwai." Sai kuma ta yi shiru. Hidaya ta ce, "Akwai mai, baba?" Alisha ta ce, "Ba komai ‘'yata, bari dan fito samo mana abinci ko." Hidaya ta mata Allah kare sannan ta fice da ginshiki ta isa ta fito waje. Ta zauna kan bencin inda ta saba zama, ta shiga duniyar tunani. What if abin da baba ta faɗi gaskiya ne? What if it is true ni da Rayyan will end up loving each other? A maybe bata gane ba ne, I can't love ko da zan yi ba da Rayyan because we are from different backgrounds. Iyayensa ba za su yarda ya aure ni ba. Wata zuciyar ta ce mata, "Why not? Tsaf za su yarda mana, aiko maman sama ba Eva bace, gashi kuma an yi blessing marriage ɗinta." Washe gari a rawan 10:30 am na safe Rayyan ya yi sallama, Alisha ta taso ta buɗe masa. Bayan ya gaishe ta, kanwarsa Aliya ma ta gaishe ta. Alisha ta ce, "Oh, ko dai kanwar ka ce?" Rayyan ya gyaɗa kai. Alisha ta ce, "Ai ko ranan ita ta siya mana fruit namu ta sannu ko yan mata, ya sunan ki?" Aliya ta faɗi. Alisha ta ce, "Nice name, ku shigo." Dan ta ba su hanya suka shigo. Hidaya na zaune kan mattress nata tana ganin Amarati, ta kira sunanta. Ta iso ta zauna kusa da ita. Bayan sun gaisa Aliya ta ce, "Ga wannan buroda ya ce min baki da lafiya, shine na haɗo miki." Hidaya ta amsa, "Na gode ko Aliya," tare da mata murmushi. Rayyan ya ce, "Ya kafan?" Da kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce da sauƙi ba tare da ta nuna damuwa ba. Alisha ta ce, "Bari in dan fita ko?" Aliya ta ce, "Zan bi ki baba." Rayyan ya kwaɗa ƙeyar ta, shegen son yawo, ba inda zaki sai ta ya. Yanzu za mu tafi. Alisha ta ce, "Haba, bar ta mana, taho mu je yata." Ta Rayyan gwalo sannan suka fice. Shiru ne ya biyo bayan. Rayyan da ya kallon Hidaya yake yi duk sanda suka haɗa ido, kuma a maimakon ya ɗan ji kunya ta kama sai yana kallon ta, a murmushi yake yi ya ci gaba da kallon nata. Daga bisani ta ce, "Are you just going to be staring at me like this?" Tana ƙoƙarin miƙa, bai ce mata komai ba illa kallo da yake bin ta da. A haka ta kai bakin ƙofa da dingishi ta fice. Rayyan ya bayan ta ba tare da ta sani ba. Tafiya ta fara yi a hankali, duk Rayyan na biye da ita ba tare da ta sani ba. Yau ma kamar jiya ta kuma cin tuntuɓe, Rayyan ya yi saurin riko ta kafin ta faɗi. Suka tsaya suna kallon juna na kusan minti 2 sannan ta ɗago jikinta tare da faɗin, "Ban ce ka daina bi na ba." Ya mata shiru. Ta ce, "Go home now." Ta juya za ta kama hanyar gida, hannunta ya riko, ta yi ƙoƙarin kwacewa amma ta kasa, don haka ta tsaya. Cikin masifa yake maganar, "Why Hidaya, why are you giving us a hard time?" Ya jawo ta da hannu sanda ta fama kafar ta, ƙara ta sakar a take, idan ta suka cike da hawaye. Yana kallon ta tana kallon sa. "Answer me, why Hidaya? It is written all over your face that you love me. Then why won't you accept me? Answer me." Hannunta ta wabje. "No Rayyan, you are mistaken, ba na son ka, I don't love you." Har tsakiyan kansa ya ji wannan magana. Ta ci gaba, "Kana yaudaran kanka ne." Rayyan ya ce, "No Hidaya, na san you don't mean what you just said now. Tell me, wasa kike? Allow me to protect you Hidaya, ki daina hana ni.
Hannu da sa ta share hawayen da ke son fito mata, sannan ta ce, "Ka ga dama ka ɗauka a matsayin wasa, but to me ba wasa nike ba. I don't love you and bana son protection naka. Just protect yourself, excuse me." Kasa faɗin komai Rayyan yani, hannu ta sa ta bige sa ta wuce. Bin ta yi da kallo da idanuwansa cike da hawaye, sannan yi tafiyarsa. Shi ma juyawa ta yi ta ga Rayyan na tafiya, kuka take yi sosai, ga wani zugin da kafar take mata. Daga ƙarshe ma kasa taka kafar ta yi, ta nemi gu ta zauna, sai kuka take yi kamar wadda ke son kashe kanta da kuma nadamar me yasa ta yi ma Rayyan haka. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.